Alaihi wasallam. Majalisi na 137, hijirar ma'aiki 1442, miladin Annabi Isa 2022. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك المحبوب وآله رياحين القلوب والمتمسكين بهم من الصحاب والأتباع في جميع الشعوب وعلينا معهم إلى يوم النفخ في الصور. أما بعد، قبل مواصلة الكلام عن مرويات أبي هريرة الدوسي ومناقشة القصة التي تج بها ابن عساكر، أبدأ بالإجابة عن سؤال مهم سأل عنه سائل. Jama'a, kafin ɗora inda muka kwana wajen bibiyar da tattauna hujjojin Ibn Asakir da ƙissar da ya kawo akan matsalar tabbatar da addini da ƙissa wadda take ƙila wa ƙala, da kuma auna wannan ƙissa da waƙi'i, wanda shi ne karatun da muke a cikinsa aka kwana. Duk yan uwa da wannan shiri suke na ɗorawa. To amma kafin ɗora ɗin, akwai tambaya. Dama na faɗa duk sanda tambaya ta zo da take da alaƙa da karatun da aka yi, to ba zan bar ta ba sai na amsa ta, dan ta yiwu akwai masu irin wannan tambayar. Shi yasa galiban an mun tambaya na ga ta yi alaƙa da karatu, na kan ce a jira ne sai ran karatu in ba da amsar, kowa ya ji kuma ta tafi, domin wannan tasa'uli zai iya ɗarsuwa a zukatan wasu, ba duni za su iya iske ka ba da shi. Kai wanda ma bai tasa'ulin ba, in aka ba da amsar zai ƙaru. Tambayar shi ne, mai tambaya yana cewa: hina ma qumtu bi mutaba'ati al-hadith alladhi awradtahu alaina fi ad-dars al-madi, alladhi qala anhu al-hafiz al-Busiri ibn Abi Layla da'ifun, wardat alayhi bi annahu min rijal al-Bukhari fi sahihi, lakin bismi Abi Dhi'b. Hina waqaftu ala hadith fi majma' az-zawaid wajadtu al-Haythami قال رواه أبو يعلى والبزار وفيه عبد الكريم أبو أمية وهو ضعيف. Tambayar da ya mun shine, a karatun da ya wuce na kawo mana hadisin a maganar hadisin Amir ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda ya ce Annabi yana tambayar laita indi marra'aha. To a majalisin da ya gabata, wato majalisi na 136, na kawo batun Busiri, ma'ana Ahmad al-Busiri ba Muhammad al-Busiri ba, ya ce a isnadin akwai Ibnu Abi Laila, Ibnu Abi Laila kuma da'ifi ne. Na kuma mai masa da martani da faɗi na ce i akwai Ibnu Abi Laila a cikin isnadin, duk da ba a ko'ina na ga Ibnu Abi Lailan ba, amma muƙaddara duk a ko'ina akwai shi. Sai dai wannan baya da ma'anar rauni a yanzu bayan bayyana ta cewa Ibnu Abi Lailan nan suna canja masa kamanni su yi amfani da shi a cikin asahul kutubi. Mun samo shi cikin hadisi na 4768, an canja masa suna Ibnu Abi Zi'ib. Don haka daga yau, ko mun ce tun daga lokacin, muka girmi wannan rainin hankalin. Ibnu Abi Laila suna raunana shi a inda ba sa bukatarsa.
Suna sauya masa suna su yi amfani da shi a inda suke buƙatarsa. Wannan bai kamata ya zama addinin gaskiya ba. A dinga canja wa mutane suna don a inganta abin da ake son a ɗora su a kai. To, yake cewa da ya bi maganar don ta haƙiƙi da ƙara wa kai ilimi, ya samu hadisin cikin Majma'uz Zawa'id na Haisami, juz'i na 4, shafi 362. Haisami yana cewa Abu Ya'la ya rawaci wannan hadisi na Amir bin Sa'ad, Bazzaru ma haka, amma a isnadinsa akwai Abdulkarim Abu Umayya wa huwa da'ifun. Haisami ya ce Abdulkarim Abu Umayya da'ifi ne. Summa innahu dabata ismal mukhannas bil kasri hit wala kama zakarta lana. Sannan ya ce kuma abu na gaba, a cikin Majma'uz Zawa'id ya ga Haisam ya yi dabɗin sunan wannan ɗan daudu da kisra, ma'ana hitu, ba maimakon fataha da na faɗa haitu. To wanne ne daidai ke tambaya ta? Hitun ne ko haitun ne? Sannan a gaske ne Abdulkarimi Abu Umayya da'ifi ne? To amsa, innal hiyada an tatwil huwa alladhi dafa'ani ila adam al-khawd fi ad-dukhul ila at-tafasil al-muta'alliqa bi hadisi haitin hadha, ko bi hadisi ma sarrafa shi mu ce haitin ko mu ce haita, bi hadisi haita. Wato na in kun kula gudu nake a karatu, abinda na rubuto din ma da yawa ba a karanta ba. To inda ina ba wa irin waɗannan nukuɗoɗin haƙƙinsu, za a dinga samun rassa su yawa. Duk da rassan da na alkhairi ne, na ilimi ne, kuma jama'a sun taru ne nan don a gaya musu abin da ba su sani ba. Kuma ba hikima ma a tadda nukudar da ya kamata mutane su santa a wuce. To amma me yasa nake wucewar? Saboda yawan abu. In ka ce komai abin da ka gano za ka faɗa, ko lokacin kafin a je nukudar ma da ake son a je gunta, wasu memorin ya cika daina ja, za su ma kasa gane wai ina ma aka nufa da su. To kuma rashin yin jawabin shi yake jawo da suka ruwaito hadisan nan da aka ce sahabbai sun ruwaita. Bayan lissafin sunayen sahabban da Hakimu yayi, wane ya ruwaita, wane, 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 wane ma ya ruwaita, ya lissafa rawi 28 waɗanda ya ce duk sahabbai ne. Na mai taƙibi da cewa ba du ne sahabbai ba, ya kamata a dinga gaskiya. Akwai sahabbai a ciki, akwai wanda ba sahabbai ba. Sannan na mai taƙibi kan bai faɗi me suka ruwaita ba, don mu san shin wannan abin na kafin da za a nuna ne ko irin riwayar Abu Ayyuba ce da aka ƙaga mai aka ce ya ce da ya riwaya gun Annabi gwamma ya riwaya gun Abu Huraira. Wannan abin arziki ne. Na ce to a faɗa mana sauran su ma mai aka ruwaita gunsu don mu sani, domin Abu Ayyuba Lansari babu wani abu da aka faɗa a ruwaita gunsa illa wannan ƙazamar magana. Har yau ba su faɗi hadisin ta haka an tare yana ta zantar da hadisai daga Abu Huraira. An tambaye shi me yasa ka zauna da Annabi kake cewa Abu Huraira ya ce? Ya ce in ce Abu Huraira ya ce ya fi soyuwa guda daga in ce Annabi ya ce. Kullum ba su ganin suna da hanyar ɗaga sahabi sai ta kan rusa ma'aikin Allah. Wannan ta ce abin da ya ja fita ta daga cikinsu. Ba su da hanyar tallata nasu sai ta kan taɓa ma'aikin Allah. Sannan na su zaɓen da aka faɗa, Marwaitan su ma a gaya mana su waye, don gasu zama irin su Amir ɗan Sa'adu, irin su Muhammadu ɗan Sa'adu, irin su Umaru ɗan Sa'adu, irin su Amru ɗan Sa'adu. ‘Ya'yan sahabbai ne, amma waɗanda Allah ya jarrabe su da kin ma'aikin Allah. Kan su zama irin Alƙasim ɗan Muhammadu ɗan Abubakar, ɗan sahabi ne da aka jarrabe shi da kin ma'aikin Allah. Kan su zama irin Abu Salama ɗan Abdurrahman ɗan Auf, ɗan sahabi ne da aka jarrabe shi da kin ma'aikin Allah. Kan su zama irin su Abdullahi bin Bahi Maula Ibn Zubair, wanda aka jarrabe shi da kin ma'aikin Allah. Kan su zama irin wannan tarkace su Waki, su Sufyan ibn Uyayna, su Zuhri. Waɗannan mun daina karɓar riwayarsu, saboda abin da ya haɗa mu da su ya raba shi ne manzon Allah. Mun same su tukurugun yaƙar annabi da da'awar rigar hadisi, ba mu ba su. Da haka yanzu an ce mana an ruwaita, sai mun ce wayar ruwaito. Rashin faɗar wayar ruwaito zai sa mu ji ta tatsuniya, saboda kan mu karɓi kwalara. Jama'a, wannan ya jawo kawo hadisi na Amir, tunda kun san hadisi, kun san Amru, kun san Umaru, kun san Muhammad, ‘ya'yan Sa'adu. Na ce Amir nan da na faɗe shi ga irin riwayarsa don ku sani. Na ce ga abin da ya ce, daga cewa babansa yana neman aure, annabi yake ce a kwatanta masa matar da annabi da babansa yake so. Ina ma da wanda ya santa ya kwatanta min ya take. Na kawo muku hadisi. To shi ne dalilin ka hadisi. Ba mu ce muku komai kan hadisin nan ba. Kuma ya ce wai waye kwatanta annabi ya take wani ɗan daudu. To tun da har mai tambaya ya mun tambaya, sai na ga ya kamata in ɗan ƙara muku bayani game da hadisi. Ya jama'a, a zalika annani tatabbatu ma qad kataba al-qawm hawla hadhihi shakhsiyya, fa ta'akkada indi anna hadhihi shakhsiyya fil asaq wal qissa mukhtalafa. Wani abu ne kamata ku sani, shi haitu ba ƙisar kawai ce ƙagaggiya ba, shi ma haitun ƙagagge ne. Amma da haka kun ga akwai buƙatar in muku bayani. Amma bin nisba suna da hadhihi al-ukuzuba, game da batun isnadi da yanzu dan uwa ke tambaya ta, ya ga sun kuma raunar da isnadi ta kan Abdul Karim Abu Umayya, fa yakfi fi ma'rifati tala'ib al-muhaddisina tala'ub ma'rifati tala'ub al-muhaddisina anna Ahmad al-Busiri lam yaqan fi sanadihi illa bi ibn Abi Layla. To ina cewa da mai mun tambaya ka kula, waye ya kawo wannan hadisi a cikin littafinsa da na shahidi da shi? Shine Ahmad al-Busiri. To ai za a ga kamar da na kawo, wanda suka koma suka duba za su ga Ahmad al-Busiri bai soki hadisi ba da komai illa Ibnu Abi Layla. Shin Ahmad al-Busiri ba al-Hafiz suke kiransa ba? Na'am, haka suke kiransa. A littafin ma suka rubuta masa Al-Hafiz Ahmad al-Busiri, kuma mu'asirin Asqalani ne, ya ma dan gabace shi da kamar shekara 10 mutuwa, amma dai sun rayu lokaci guda, Ahmad al-Busiri. To a cikin al-Ittihab juz'i na 4 shafi na 8 dan ya kawo na hadisi. Me yasa shi bai soki hadisin da Abdulkarim ba? Faɗin Haisami fihi Abdulkarim Abu Umayya, كان المفروض عليه أن يذكر دليل أن عبد الكريم هذا المذكور في سند هذا الحديث هو أبو أمية ابن أبي المخارق البصري. Duk wanda yake bin karatuttuka na yake fahimtar inda aka nufa da inda mutanen nan suke aje kafafu, ba zai yadda da su ba in ba su faɗi hujjarsu ba. Mecece hujjar Haisami da ya ce Abdulkarim da yake cikin isnadin nan Abu Umayya ne Ibn Abil Mukhariki al-Basri?
Bai faɗi hujjarsa cewa shi ba ne, kan Abdulkarim aka ce a duk hanyoyin ba inda aka faɗi wata sifa. Wa zalika li kauni ruwati hadha al-hadisi lam yazkuru zalika. Duk hanyoyin ba inda suka ce Abdulkarim Abu Umayya, babu. Bal allazi yadullu kalamuhum alayhi wa khilafu ma za'ama laysa. Abinda zahirin zancen su yake nunawa su marwaitan kenan, shi Haisami takhriji yake ba ruwaya yake. To maganganun su sun saba wa maganar Haisami. Misali Bazzar, Bazzar na cikin marwaitan wannan hadisi. Bazzar ba da zikirin hadisi awala ɗana fiye. Bayan ya rawaci hadisin nan ya so ya musa hadisin shiwa Bazzar, juz'i na 3 shafi 292 cikin Al-Bahr Zakhar al-musamma bi Musnad Bazzar. Ga yadda ya ce wajen sukan hadisin shi Bazzar kenan. Wa hadha al-hadisu la na'lamu ahadan rawahu an Sa'adin illa ibnuhu Amir. Wannan hadisi ba musamman ya rubuce shi ba daga Sa'ad, ma'ana Ibnu Abi Waqqas, sai ɗansa Amir. Wala rawahu Amir, wala rawahu an Amir ibn Sa'ad illa Mujahid. Ba wanda ya rubuce shi daga Amir ibn Sa'ad sai Mujahid. Wala rawahu an Mujahid illa Abdul Karim. Ba wanda ya rubuce shi daga Mujahid sai Abdul Karim. Wala rawahu an Abdul Karim illa ibn Abi Layla. Ba wanda ya rubuce daga Abdul Karim illa ibn Abi Layla. Wala rawahu ibn Abi Layla illa, wala rawahu an ibn Abi Layla illa Isa ibn al-Muhtar. Ba wanda ya rawaita daga Ibn Abi Layla sai Isa dan Muhtar. Wala rawahu an Isa illa Bakar ibn Abdurrahman. Ba wanda ya rawace shi daga Isa sai Bakar dan Abdurrahman. Wala na'lamu asnada Mujahid an Amir ibn Sa'd an abi illa zal hadith. Ba mu san wata riwaya da Mujahid ya isnadin ta daga Amir dan Sa'ad daga babansa ba illa wannan hadisi shi kadai. Iya wannan shine kalmar Bazzar ta ƙoƙarinsa na ne sukan hadisi, iya kalmar da yake. Jama'a, law kana Abdul Karim haza huwa Abu Umayya ko Aba Umayya la takhallasa al-Bazzar min hadha al-hadith bi wujud hadha ar-rawi da'if. Ai da Abdul Karim ɗin ne Abu Umayya, ta dalilin da Bazzar zai ta wannan dogon shawaki gagun suka hadisi kawai soke shi ya wuce. Hadisi ne da'ifi domin Abdul Karim shi ne Abu Umayya, shi ke shi yarwace hadisi. Me yasa bai ce Abdul Karim shi ne Abu Umayya ba? Gashi har ya nuna son sukan hadisi. Ko Bazzaru bai san Abdul Karim Abu Umayya da'ifi ba ne? Ba zai yi ba, ya sani tintin. To me yasa bai soke shi ta nan ba, ya koma sukansa da ifradi, ifradat, ifrad, wane ne kawai daga wane, wane ne kawai daga wane, wane, mana bai da wata hanya, hanya ɗaya ce da wannan ya kai soke shi. Wanne ne aula da a soki hadisi da shi? Ɗayantakar hanyarsa ko samun rarrauna a cikin isnadi? Ɗayantakar hanya. In za mu ɗau wannan hadisi nawa za a rusa? Suna da yawa, Allah yawa da su. Da haka in sukansa ga abin da ya fi cancanta, ya soki hadisi da abin da ya mafi cancanta da suka shine samun rawi za'ifi, ya ƙi faɗar wannan. To ta za mu karɓi daga wani muharriji bayan ƙarni 10, bayan shekara 1000, yan shekara 1000 da wani abu ne ba shi aisa, sannan yanzu yana sukan hadisi da abin da shi Bazzarun bai soke shi da shi ba. Ai kun gani wannan yana nuni zuwa ga cewa Abdulkarimin nan akwai buƙatar da a daddale wanne ne Abdulkarim, Abu Umayya ne ko wani ne daban, tunda dai ba shi kaɗai ne rawi ba, Abdulkarim da yawa. Kuma akwai wani rawin Abdulkarim wanda ya riwaya gun Mujahid, akwai, ba babu ba. Balle ka ce a almajiransa Abdulkarim ɗaya ne, don haka Haisam ya ce wannan Abu Umayya ne. Ba shi kaɗai ba ne, akwai wani Abdulkarim ɗin ya yi riwaya gun Mujahid, shi kuma da siƙa ne. An fahimci wannan.
Wa akbar min zalika anna al-Asqalani lam yajid dariqan ila al-khalasi min hadha al-hadith illa bi suluki tariq at-tasarruf wa at-tahrif fi lafz al-hadith. Jama'a, wani abu da yake mafi girma mai bayyana akan cewa Abdulkarim ɗin nan ba Abu Umayya ba, shi Asqalani a irin kwakwar Asqalani da irin burtsiyarsa, wani lokaci ma da ƙin gaskiya, ba ma wani lokaci ba, a lokuta da yawa ya rukuma da wannan hadisi yana son rusa shi, ya kyalla ya ga Abdulkarim, ya yi ya biya bincike kan Abdulkarim, ya gano Abdulkarim Abu Umayya ne, sannan ya tafiya ta neman wasu wurare da zai soki hadisi, ya ƙi taɓa shi da wannan, hankali ba zai karɓi wannan. Da me ya soki hadisi? Da Abdulkarim? Hasha wa kalla, bai soke shi da Abdulkarim ba, ya soke shi ne ta kan yin tasarrufi a cikin lafazi, ba kuma sukaye ba, ƙoƙari ya cancanta lafazan hadisin. La hawla wala quwwata illa billah. Su suke faɗa mana kullum, annabi ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dan mu samu kai tsaye suna canjawar su. Ibn Hajar ta yaya ya ga rusa hadisin nan ko ya kuɓutar da ruwatu da adala amma ta sahabbai daga wannan gurungun ɗumin al'amari, illa ta kan yi wa hadisi kwaskwari ma, canja lafazin hadisi. Jama'a, dan Allah yanzu hankali zai karɓi cewa akwai masoka a isnadin hadisi na Ibn Hajar ya shiru bai soka bai tafi yana caccanja matani? A ba zai yiwu ba. Ibn Hajar bai soke shi ba da Ibn Abi Lailan kansa, Bazzaru ma bai soke shi ba da Ibn Abi Lailan, balle Abdul Karim. Shi kuma Ahmad al-Busiri ai ya ga Abdul Karim, bai san Abdul Karim Abu Umayya da iri ba ne, me yasa ya ƙyale shi ya tafi kan abin nan Ibn Abi Laila, ya soki hadisi da Ibn Abi Laila? Kun ga shi ma Busiri bai gane Abdul Karim Abu Umayya ba ne, Bazzaru bai gane Abdul Karim Abu Umayya ba ne, Asqalani bai gane Abdul Karim Abu Umayya ba ne. Wannan duk suna gaban Haisami da ɗaruruwan shekaru. A'a, abinda Asqalani yayi shine abin da ya saba. Ga yadda yawa hadisin cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 6, shafi na 341, tarjama ta 940. Ku duba cikin shamilan ku jama'a, za ku ga tarjama ta 940. Ibnu Hajar yana cewa haitu nil muhannas, ko da yake suna cewa hitu ɗin dai, suna cewa hitun ma, ban san ba bai dabdi ba, hitun yake faɗa shi ko haitu, ni da na cewa haitu duk ɗaya ne, haka suka ce. To mutumin da ma babu shi, babu shi ma balle ya magana wanne ne ya fi daidai. Shi dai Ibn Hajar al-Asqalani cewa haitunil mukhannas ba wasali, bai wasalce ba, ban san ba naku, ku duba, ku duba mana naku yayi wasali a Isaba tarjamar. Jama'a, ku duba wannan abin kunya, musulmi su dangwala alƙawarin su su dora akan tawar da su, suna lissafin sabon annabinsu da an ce duka sai kai imani adalai ne baki ɗaya ka shiga aljanna, in ka musu adalcin ɗayan su ɗan wutan ne kai. Amma wannan sabon kuma ga adireshinsa, Haitu ɗan Daudu, Haitu nil mukhannasu, haka sunansa yake, ku duba za ku gani, Haitu ɗan Daudu. Kuma kana musu adali ne ɗan wutan ne kai. To lokaci yayi ne, to mi sallah jama'a, sai mu tashi kan Haitu ɗan Daudu radiyallahu anhu.